Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa makithina fihi abada, wato su muminai masu dawwama ne a cikin wannan sakamako na aljanna da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masu tanadi, ya yi masu alkawali da aka ambata a ayar da ta gabaci wannan. Za su dawwama a ciki abadan, babu ranar da wannan zai yanke. Idan muka kula za mu ga wannan ya biyo bayan fadar Allah Maɗaukakin sarki, qayyiman liyunzira ba'san shadidan. Shi alqur'ani littafi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daidaitaccen littafi wanda babu karkata, babu saɓani ko cin karo a cikinsa. Liyunzira ba'san shadidan, Allah ya saukar da alqur'ani ne domin yayi gargaɗi da shi dangane da wata azaba mai tsanani min ladunhu, daga gare shi, ita ce azabar wuta da abin da yake da alaƙa da ita da Allah ya yi tanadi ga kafirai. Wa yubashshiral mu'minin, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bushara ga muminai ta hanyar abin da ke cikin wannan littafi da aka saukar, allazina ya'maluna salihat, wa inda suke aikata ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran hasana, cewa suna da sakamako mai kyau. Sakamako mai kyau ɗin nan shine aljanna. To shine sai Allah ya ce makifina fihi abada, ma'ana suna masu dawwama a cikin wannan sakamako mai kyau wanda shine aljanna har abadan abadi, babu lokacin da wannan sakamako zai yanke. Malam yake cewa thumma bayyana subhanahu wa ta'ala anna hadha al-ajra al-azima والثواب الجزيل وهو الجنة خالدون فيه أبد الآبدين لا يزول عنهم ولا ينقضي أبدا. Sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a wannan aya ta 3 cewa wannan sakamako mai girma mai gwaɗi da ya tanadinsa ga muminai masu ayyuka na alkhairi, masu ayyukan da'a, wanda shine aljanna, khaliduna fihi, za su dawwama a cikinsa abadal abidin, har abadan abada. Sannan kuma la yazulu anhum, ba zai taɓa yankewa ba ko ya gushe daga gare su, wala yanqadi abadan. Wannan ya isa ya nuna mana bambancin da ke tsakanin ni'imar aljanna ko ni'imar lahira da kuma ni'imar duniya. Ita ni'imar lahira ni'ima ce wadda ba ta ƙarewa, ba ta gushewa, ba ta yankewa. Ya ishi duniya ya zama abun aibi da kuma abin da zai sa ta kasance ƙasƙantacciya, ta zamanto ba wata abar da za a mai da al'amari ko a mai da hankali zuwa gare ta 100% ba, kasancewar ita duniyar ba ta tabbata, kasancewar dukkanin wani jin daɗin da ke cikinta da wani holewa ko morewa da ke cikin duniya yana da lokaci. Wannan shi ke nuna bambancin ni'imar duniya da ni'imar lahira. Wa duniyana wa in milna ilaiha wa tala biha almata'u ila inqida'i, ala inna ar-rukuna ala gururin ila daril fana'i min al'ana'i, wa qatinuha sari'u adh-dha'ni anha, wa in kana al-haris 'an ath-thawa'i يحول عن قريب من قصور مزخرفة إلى بيت التراب فيسلم فيه مهجورا وحيدا أحاط به شهوب الاغتراب. Wato wa duniya na, ita duniyar nan tamu da muke rayuwa a cikinta, wa in milna ilaiha, ko da mun raja'a zuwa gare ta gaba ɗaya, duk wani focus namu, wani concentration, wani struggle, wani hustling, wani komai namu akan duniya ne. Wa tala biha almata'u, kuma mun samu abin da muke so mu samu na jin daɗi da morewa, an samu ɗin, kuma an daɗe ana jin daɗin, to ilan ƙida'i, ƙarshe dai akwai lokacin da wannan jin daɗin zai yanke, akwai lokacin da wannan duniyar Zai kasance babu wannan mutumin da ke jin daɗi a cikinta sai dai kuma wani. Da haka ala, ku saurara, innar rukuna ala gururin, karkata zuwa ga ruɗuwa ko ruɗu na duniya. Ala innar rukuna ala gururin ila daril fana'i, zuwa ga gida mai ƙarewa, min al'ana'i, yana cikin wahalar da kai, wahalar da bata da amfani. Mu ɗauki misalin ƙaramin yaro da zai zo ya tsaya a tsakiyar hanya, ga wanda ya tashi a karkara ko ya tashi a jihohin arewa. Idan aka yi ruwan sama, sai yara su zo su riƙa yin gida na ƙasa ɗin nan, kaga suna daddalewa haka su yi gaba ɗaya, wasu sai su ɗauki awa 1, awa 2 suna yi, amma ƙarshe idan suka gama sai kawai su rusa shi, sai su tashi su tafi. Duk wannan wahalar da suka yi ta amfane su? Ba ta amfane su ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi alhayatu dunya illa la'ibun wa lahu. To kamar haka ne karkata zuwa ga gidan da baya dawwama, ni'imar da ba ta tabbata, to yana cikin wahalar da kai. Don haka yuhawwalu, wato ala innar rukuna ala gururin ila daril fana'i min al'ana'i wa qatinuha sari'u dha'ni anha. Wanda ke zaune a cikin duniya, da ni da kai da ke, masu gaggawar barinta ne. Babu shakka a jiya kamar yanzu akwai wasu daga cikin bayin Allah wanda suna raye, amma yanzu maganar da muke ba su duniya. Kamar yadda kuma kafin gobe ya zuwa yanzu akwai wanda su ma kuma za su koma zuwa ga mahaliccinsu. Da haka wa qatinuha sari'u dha'ni anha wa in kana al-harisu 'ala ath-thawa'i, ko da ya kasance mai tsananin kwaɗayi akan ya zauna duniyar, duk yadda kake so ka zauna, kana ji kana gani zaka tafi. Idan abin da ke burge ka a duniya gidaje ne, lokacin da wani architecture zai tsaya ya tsara ya zana wani gida ko wani gini wanda baka taba ganin irinsa ba, to a daidai lokacin shi kuma wani yana ji yana gani, yana da kuɗin yin ginin, yana da damar mallakan ginin, amma kuma mutuwa za ta ɗauke shi. Da haka architecture ba zai daina gininsa ba, ko a ba zai daina zanensa ba, shi ma kuma ba zai fasa mutuwa ba. Idan mutum motoci ne suke burge shi, lokacin da yake kan gadon rashin lafiya ga malakul maut, rai na fita yana dawowa, a daidai lokacin kuma za a yi launching ɗin wata mota sabuwa wadda ba a taɓa yin irinta ba, kuma yana ji yana gani zai tafi ya barta. Haka idan mace ce take burge mutum, mata suna burge shi, lokacin da wata za ta balaga, sa'ar da ta balaga lokacin wani kuma yana kan gadon mutuwa, mutuwa za ta ɗauke shi. Dhani anha wa in kana al-harisu ala thawa'i yuhawwalu an qaribin na sarakuna. Idan mai kuɗi ne, a'a, daga gidansa na musamman, a'a, daga government house za a ɗauke shi. Yuhawwalu an qaribin min qusurin, dukkanin makusantansa za a raba shi da su. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakharafatin, wayanda aka ƙawata su, ila baitit turabi, sai a kai shi gida na turbaya. Ka kalla duk dukiyar mutum, duk matsayinsa, ya zuwa ƙasa za a mayar da shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wani zai ce ai akwai wa'inda ba musulmi ba, su a cikin akwati ake kulle su. Yau da gobe, yau da gobe, wata rana za su koma cikin ƙasa ne. Me wannan yake nuna mana? Bambancin ni'imar duniya da ta lahira. Don haka fa yuslamu fihi mahjuran wahidan, sai a saka shi a cikin kabari shi kadai a baro shi. Kuma a hata bihi shuhubul igtirabi, dukkanin wato alamu ko wato musibu na baƙunta da kewa za su zo su lulluɓe shi, shi kadai a cikin kabarinsa. Sannan kuma ba nan abin ya tsaya ba, wa haulul hashri afza'u kulli amrin idza du'iya Ibnu adama lil hisabi. Tashin hankali da ke filin tashin alkiyama to kuma shine mafi firgitarwa da razanarwa lokacin da za a kira ɗan adam for accountability, Lokacin da za a zo a yi masa ƙididdiga, a yi masa hisabi duk abin da ya aikata. Don haka zai ga duk abin da ya aikata mai kyau da wanda ya aikata mara kyau. Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai. To shi yasa a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce makithina fihi abada, su masu imani da suka aikata ayyuka na ƙwarai masu dawwama ne a cikin wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya yi masu alkawalinta, ya yi masu tanadinta, ita ce ni'imar aljanna, kuma abadan, har abadul abidin. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah ka sa muna ciki.
Amin.
'Yan wuta suka shiga wuta, Allah ka sa ba ma cikinsu.
Amin.
Allah madaukakin sarki zai sa a zo da mutuwa da sifa ta rago, sai a zo da ita tsakanin wuta da aljanna. Sai wani mai kira ya yi kira, ya ahlal janna, ya ku yan aljanna, dukkaninmu insha Allah muna ciki, sai mu leko. Wa ya ahlan nar, ya ku yan wuta, kowa sai ya leko. Hadhihi hiya al-maut, wannan ita ce mutuwa. Fatuzbahu bainal jannati wan nar, sai a yanka ta tsakanin wuta da aljanna. Sai a ce to ya ku yan aljanna, dawwama ce cikin ni'ima da rahama da jin daɗi da kwanciyar hankali, babu karewa har abadan abada. Ya ku ‘yan wuta, azaba ce da uquba a cikin wuta, babu yankewa har abadan abada. Allah ta'ala ka tsare mu. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa fa ammal ladina shaqu, ko mu fara da fa ammal ladina su'idu fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ata'an ghayra majdud. Kaga ghayra majdud sakamako ne, kyauta ce ta Allah a bisa aikin masu imani wanda ba mai yankewa ba. Amma sai ya faɗa wa ammal ladina shaqu fa fin nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Allah ta'ala ka tsare mu. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Sannan kuma domin Allah madaukakin sarki yayi gargaɗi da wannan littafi na Alqur'ani da aka saukarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gawa za a yi gargaɗin? Alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, wa'innan da suka ce Allah ya riƙi ɗa, a yi masu gargaɗi, a yi masu wa'azi akan cewa wannan fahimta tasu ba fahimta ba ce ta daidai, fahimta ce wadda take ta kuskure. Wa yundhira alladhina, kuma Allah yayi gargaɗi da jan kunne ga wa'innan wa'inda qalu suka ce ittakhadha Allahu walada, Allah ya riƙi ɗa. Sheikh Ahmad Mustafa Al-Maragi a cikin littafinsa na Tafsirul Maragi yake cewa wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu waladan, ay wa liyuhadhdhira min bayna ha'ula'i al-kuffari man qalu hadhihi al-maqalata ash-shan'a inna Allaha ittakhadha walada, wa ha'ula'i thalathatu tawa'if. Wa'inda suka yi wannan magana wato ɗa'ifa ne guda uku. Al-mushrikuna alladhina qalu al-mala'ika banatullah, mushrikan Makka da suka ce ai mala'iku ‘ya'ya ne na Allah, kuma bayan kasancewarsu ‘ya'yan Allah kuma mata ne. Suka yi da'awar cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne, sannan na biyu kuma mata ne, wanda wannan ƙarya ce. Har Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su, ya ce astafal banina alal banat. Sannan kuma a wani wuri Allah ta'ala yake cewa ta ya za ku jingina wa Allah abin da ku kanku ba ku san shi? Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahuna wa tasifu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna. A cikin suratu An-Nahl Allah ta'ala yake cewa wato suna sanya wa Allah abin da suke kyama, sannan kuma harsunan su na siffanta abin da yake ƙarya ne, su kuma suna zaɓa wa kansu mai kyau.
Asali daga cikin al'adar Larabawa mara kyau shine ba su son 'ya'ya mata. Idan aka haifa musu mace, suna ganin wannan aibi ne, abin kunya ne. Domin na farko mace tana da rauni, na biyu tana iya jawo wa wannan family ɗin wani abu na aibatawa da sauransu. Sannan na uku, suna alfahari da 'ya'ya maza domin idan yaƙi ya zo ko idan fito na fito ta taso tsakanin wani gida da wani gida, ya zamanto mutum yana da wa'inda za su kare shi. To don haka sai suke kyamar 'ya'ya mata. Har Allah ta'ala yake gaya mana, wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka yi wa ɗayansu bushara da cewa an haifa masa ‘ya mace, fuskarsa za ta kwana cikin fushi, baƙi ƙirin, damuwa da ƙunci. Sannan zai rinka tunani, shin zai kashe wannan yarinya da ranta ya rufe ta a cikin ƙasa? Ko kuwa zai ci gaba da riƙe ta a matsayin abun baƙin ciki da damuwa? Allah ta'ala ya ce sa'a ma yahkumun, wannan hukunci yayi muni. Yahudawa su ma sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Haka na uku, wa'inda suka ce Allah yana da ɗa su ne Nasara. Shine fadar Allah, wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Nasara sun ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Allah ta'ala ya ce dhalika qauluhum bi afwahihim. Wannan duka zance ne da suke faɗa da bakinsu. Yudahi'una qawla alladhina kafaru qatalahumullahu, yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahumullahu anna yufakun. Da haka wa'innan ta'ifa guda uku su ne suke da'awar cewa Allah yana da ɗa, wanda wannan kuma ba gaskiya ba ne. Wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kuma domin Allah yayi gargaɗi ga wa'innan wa'inda suka ce Allah ya riƙe ɗa, su ne Yahudawa da Nasara da kuma wato mushrikan Makka. Malin yake cewa thumma akhbara azza wa jalla annahu yunziru bi hadha alqur'ani al-yahud alladhina qalu Uzair ibn Allah wan nasara alladhina qalu Isa ibn Allah wa ba'd mushrik al-arab alladhina qalu al-mala'ikatu banatullah. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ba da labari cewa yana yin gargaɗi da wannan alqur'ani ga Yahudawa waɗanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne, da kuma Nasara da suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne, da kuma mushrikan Larabawa da suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma mata ne. Allah madaukakin sarki ya yi tambaya yake cewa badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahib. Allah shine makagin halittar sammai da ƙasai. Ko a tarihi, ko a tatsuniya, ko a wato movies da ake yi da drama, baka taɓa jin inda aka ce an taɓa halittar wasu sammai da ƙasai ba in ba wa'innan. Da haka badi'u shine wanda ya fara ba tare da ya kalla daga wani ba. Shi ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasai, badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun. Ta ya za a ce Allah yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhalin baya da mata? Ai galibi ɗan adam yakan samu ɗa ne idan ya yi aure ko? To Allah madaukakin sarki baya da mata, domin Allah ya tsara duniya akan tsarin namiji ba zai haihu ba. Ba a yi programming ɗinsa ya iya karɓar juna biyu har ya haihu ba. ‘Ya'ya mata su ne Allah ta'ala ya yi masu wannan provision ɗin a cikin halittarsu. To ta ya ne za a ce Allah yana da ɗa alhalin kuma baya da mata?
Don haka duk lokacin da aka ce Allah yana da ɗa, sama tana girgizawa, ƙasai ko ƙasa tana girgiza kaman za ta tsatsage. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Sama ta kusa ta fado, ƙasa ta kusa ta tsatsage, duwatsu sun kusa su tsatsage, ba dan komai ba an da'au lirrahmani walada, domin sun yi da'awar cewa Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ba ga Allah a ce yana da ɗa. In kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmana abada. Duk wanda ke cikin sammai da kasai na halittu ba su kasance ba, ko sudun ba komai ba ne face wato za su zo ma Allah a matsayin bayi, bayi ne na Allah. Don haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, ya sanya shirka ta zama daga cikin mafi girman laifi. Inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka zalunci ne mai girma. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafartawa a yi shirka da shi ga duk wanda ya mutu yana shirka din, sai dai Allah yana gafarta abin da ba shirka ba na zunubi ko laifi ga wanda ya so. A wani wuri Allah ta'ala ya ce, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu jahannam wa ma lidh-dhalimin min ansar. Suratul Ma'ida. Hakika duk wanda ya shirka da Allah, to Allah ya haramta masa shiga aljanna, sannan kuma makomarsa ita ce wuta. Azzalumai ba su da wani mataimaki. Da haka ya ku bayin Allah, lallai mu yi iya ƙoƙarinmu mu nisanci shirka. Duk abin da zai sa kai shirka da Allah, to ka nisance shi. Duk abin da zai taɓa imaninka ko ya raba ka da imaninka, kar ka kuskura ka aminta ko ka yarda da wannan abu. Lallai kai iya ƙoƙarinka ka tabbatar da cewa wato imaninka ya kuɓuta, ka tabbatar cewa baka da alaka da shirka ta kusa ko ta nesa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya ce, ma lahum bihi min ilmin wala li abaihim, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Ma lahum bihi min ilmin, su wa'inda suka yi da'awar Allah yana da ɗa, ba su da wani abu na ilimi dangane da wannan magana da suka faɗa. Wala li abaihim, haka iyayensu ba su da wani ilimi da suka dogara da shi na cewa Allah yana da ɗa. Don haka idan ma su ‘ya'yan sun koya ne ko sun gada ne daga iyayensu, to da su da iyayen nasu duka ba su da dalili. Cewa Allah yana da ɗa ba su da wani ilimi da ke nuna haka. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Hakika wannan kalma ta girmama, ta yi muni wadda take fitowa daga bakunan su. In yaquluna illa kadhiba,